Sai na kama hanya, sai na tafi hanyar Jos. A can wajen Atab ɗin nan, sai na tsara motan Jos. Sai na roƙi wani bawan Allah, na ce ya ɗan bani waje, ga 1000 hau mashin. Ya bani space, na shiga motan Jos. Ashe suna nan a tashan mota a gidan mai. Suna jiran su ga shin da gaske ne da Jos ɗin nake ko kuma target aka haɗa musu. Na je na sauka na tsaya. Ga jakata. Suka duba, suka duba, suka ganni suna daga sama. Sai ya kira ni a waya. Ya ce, "Hajiya, mun ganki, amma ki je ki kama ɗaki. In kika kama ɗaki, ki ce a baki ɗakin sama ta hagu."
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wani labari mai ɗaukar hankali. Labari ne mai cike da ban mamaki, labari ne da zaka ji kamar ƙagaggen labari. To amma kuma gashi wacce abin da ya faru da ita ita ke ba da labarin, gashi ga dukkan alamu malama ce. Wasu bokaye bokaye, 'yan damfara damfara, waɗanda suke tattara mutane da sunan magani su karɓe musu kuɗaɗe. Ita kanta wannan mata mai ba da labari ta faɗa komar waɗannan mutane, inda suka karɓe mata jaka ɗauke da maƙudan kuɗaɗe waɗanda ta ce ɗaukacin jarinta ne da take yin kasuwanci. Ba za ta iya haƙura ba kamar yadda sauran suka haƙura, ta bi hanyoyi daban-daban domin ta karɓo kuɗaɗenta. Sai dai ta yi abin da Bahaushe ke cewa mace mai kamar maza, inda ta yi aikin ɗan sanda da kanta na sa kai. Duk da a cewarta mijinta ma bai san ta shirya wannan abu ba, ta haɗa kai da wasu daga cikin jami'an tsaro na sa kai domin bin diddigin haƙƙinta, ta gano inda waɗannan mutane suke 'yan damfara, ta karɓe, wato ta karɓi haƙƙinta. Sai dai ta ga abubuwan ban mamaki, inda suka kai ta wani hotel, aka kaza aka kaza, har ta ci karo da kwalaben giya da abubuwa dai na rashin imani wanda waɗannan mutane suke aikatawa. Kamar da kuka sani, da'iman 'yan damfara suna da hanyoyi kala-kala da suke bi domin damfarar mutane, kuma ba mutane ba ne masu tsoron Allah. Mutane ne da inda addini ya daban, inda suka yi daban. Suna da dabaru kala-kala. Daga cikin dabarun shine su ce ka kawo abinka za a yi maka magani. Bayan ka ba da, ko da ka gane cewa fa wannan abin damfara ne, bai zama dole ka saboda sun yi amfani da wata dabara da ba za ka iya mai da haƙƙin naka ba, ko dai su nuna ma in ka nemi haƙƙin wani abu zai same ka, ko kuma ka je za ka samu arziki daga nan zuwa lokaci kaza, a daidai lokacin da ba za ka iya wato ko ainihin neman sa ba kenan. Ba zan manta da wani labari ba takaitacce da ya kamata in baku shi. Wani dan Fulani ya zo wajen irin masu tallan magani, inda wannan mutum da jima shekarun da dama ya zo yake cewa ɗago magani ya ɗaga sama. Ya ce duk wanda ya imani da Allah ya fito da 500, kowa ya fito da 500 ya ɗaga sama. Sai ya zo da garin magani ya riƙa bin mutane na danƙa musu ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya danƙa, ya riƙa karɓe wannan 500 biyar. Duk wanda ya ba wannan magani sai ya karɓe 500 ɗin hannunsa. Ƙarshe daga baya ya ce musu wannan maganin ba siya kuka yi ba, wannan kuɗin da na karɓa abin sadaka ne kawai. Da ku yi imani da Allah, wannan maganin zai muku maganin cututtukan da sun fi na wannan 500 da aka karɓa. Ba kuɗin ku ake so ba, kawai abin sadaka ne aka karɓa. A gurin wani ɗan Fulani ya ɗaga hannu ya ce, algafarta malam, ni ban yi imani da Allah ba, a dawo min da kuɗi na. Shi ne abin da ya kuma dole mai da masa da kuɗinsa, ya ta masa zambo yana wa shi wannan bafulatani habaici, bafulatani ya tafi sa. To wannan duk kaɗan ne daga dabaru da 'yan damfara suke bi, maciya amana su yaudara mutane su karɓi musu kuɗi. To irin wannan dabara aka yi wa wannan matar. To amma a yanda ta ba da labarin ba sa rasa alaƙa da kuma wasu miyagun laifuka, don mutane suke ta'amuli da giya suke mai da hotel mafakarsu, zai wahala ka samu iya wannan abin suke. Gashi sun haɗa tsakanin bokanci da damfara. To kaga ire-iren waɗannan mutanen su ne sirrin musibin da suke damun ba a ƙasar mu. Bari mu sanya muku yadda wannan baiwar Allah ta ba da labarin filla-fillar yanda al'amarin ya wakana, mai kama da mafarki, mai kama da irin series ɗin nan na fina-finai da ake, sai dai kuma hakika ce da ita take ba da labari ta faru a kanta.
Ina da ɗan wani labari ne da zan gaya muku wanda a kaina ya faru a matsayin mu na mata. Dan abin da yake halaka mu a yanzu a rayuwar da muke ciki shine maganar malamai da bokaye. Duk wani ɗan matsala da kika samu ko da miji ko da 'ya'ya, sai ki ce bari ki je ki nemi taimako. Me yake faruwa? Akwai wata rana ina da ciki wata 7, ina Atab ina karatu. Ina da exam, sai na ɗauko kaya na zo gidan kawuna zan je makaranta. Na ɗan yi adashe na, na sayi sabon kaya, ina ɗan saye da sayarwa da sabon akwati na.
Yanda na zo gidan kawuna zan ajiye, dan inda nake yana da lungu ne, in na gama zan zo in tafi ƙauyenmu. Sai na samu wani malami yana mata bayani, ƙaninta ba lafiya. An taro matan anguwa. Wannan ya ce mata kishiyarki ne ta miki kaza, wannan ya ce a'a mijinki ne, uwar miji ne ta shiga tsakaninki. Kowa tana ta faɗan damuwarta amma da ɗaiɗai, in kin shiga sai an rufe ƙofa.
To in uwa, bari mu tsaya mu tsokaci akan wannan gabar. Abin tambayar a nan shine, me yasa suke cewa a shiga ɗaya bayan ɗaya? Da yawa zaka samu marasa gaskiya irin waɗannan daga bokaye da sauransu sukan so kaɗai cewa da mata saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, saboda shedanci, suna so su kaɗaice da matan mutane, ƙarshe su zambace su, su yi musu abin da ba shi kenan ba. Da yawa ma sukan ce mace buƙatar ta ba za ta biya ba sai an yi zina da ita. Na biyu, saboda suna so su wanke mutane daidai rigunan su. Kuɗin da za a gaya wannan ya ba da ba shi za a gaya wancan ba. Shi wancan ta iya wa ainihin wato ko ya sa riga mai tsada, za a auna rigarsa a ga cewa za a iya karɓar kuɗi masu tsada, sai a gaya mai farashi mai tsada. Wancan kuma da alama kuci ku ba mu ne, ɗan ya ko bayi ne, sai a gaya masa shi ma daidai da ƙarfinsa. Wanda aka tara mutane guri guda, wani ya ji an wa wancan arha, shi kuma an masa tsada, ba zai yadda ba. Dalili na uku da yasa suke son kaɗai cewa galibi, saboda suna jin tsoron abin da zai iya biyo baya na kada jami'an tsaro su yi amfani da wannan damar su shigo cikin rantsin waɗannan mutane su ainihin basawunsu su kama su. Shi yasa suke shigo da mutane ɗaya bayan ɗaya. Ta yanda idan ka shigo kai kaɗai ka fita, ko da wani jami'i ne ya zo, to fa shi kaɗai za a mu'amalanta, ana kallon sa don motsin da zai an san yadda za a mu'amalance shi. Amma aka tara jama'a guri guda, in ma ɗauka zai da waya ba ma za a san yana ɗauka ba. Ko me zai faru a gurin na bincike wanda jami'i zai iya ba za su iya ganowa ba. To shi sa galibi zaka samu masu irin wannan sukan so kaɗai cewa da waɗanda suke zuwa wajen su, musamman idan aka ce mata ne. Ku kula sosai, suna matuƙar kwaɗayin kaɗaicewa da mata. Bari mu ci gaba da jin wannan labari mai cike da ban mamaki.
To da na zo sun san ina da ƙyamar irin wannan abin, sai aka ƙi a faɗa min me yake faruwa. Ni kuma sai na buɗe ƙofa na ajiye akwatina da wayana. Sai na hau mashin na tafi. Tafiya na yake da wuya, da ya ga matar kawuna ta fita sai ya dawo da baya. Ya sami ‘yar yarinya ya ce wannan akwati da wayan a bashi. Daman ya tattara kayan mazan anguwan a wajen matansu zai je musu aiki. Sai ya ce ai wannan jakan ma in ji matar kawuna a bashi, sai ya ɗauka har da wayana. Ina dawa a jarabawa sai take labarta mun ga abin da ya faru, ga wayoyi ya tattara sun fi guda biyar na mata. Sai na kalli cewa kuɗin nan da halak ɗina na nema. Shin idan na yafe masa me ya riba ta? In dai ina da hanyar da zan bin ƙwato hakkina. Sai na je na kawai 'yan sanda kokena ga abin da yake faruwa da ni. Sai suka ce min sai na biya 30,000 saboda za a sa mai a mota, za a nemo shi, magana da irin haka. Sai aka gaya min a inda ya zauna yana Saukiji hotel ne. Sai na je hotel ɗin. Na samu manajan hotel ɗin nake mishi bayani ga kalan mutumin, ga kalan mutumin, ya ce ƙwarai ya zo kuma yana da yara. Amma yau kwanansa 2 da barin hotel ɗin nan. Na ce shin ko yana da wani nombansa? Sai ya ce ba shi da nombansa, amma ya taɓa karɓan aron waya, ya kira waya ga nomban wanda ya kira. Sai na ɗauka. Da na ɗauka sai nake ta bibiyan wannan nomban, na sai sabon layi. Wallahi wata rana da na yi sa'a sai mai nomban ya ɗauka. Saboda na san malamin tsubbu ne, sai na labarta mishi cewa ina cikin halin taimako ne. Ta wace hanya zai taimake ni? Ni ban taɓa haihuwa ba kuma mijina minista ne. A yanzu halin da ake ciki kishiyata sai ido, sai abin da ta ga dama take yi a gidan. Amma wata Hajiya Zainab ne ta haɗa ni da kai. To akwai wata Hajiya Zainab da aka ban labari ya mata aiki, wallahi matar babban mutum ne a garin nan. Ita ta kama mishi hotel ɗin. Sai na yi ƙarya da sunanta, sai ya ce eh ƙwarai mu ne. Na ce za a ina dan same ku? Ya ce suna gadar Maiwa. Na ce zan zo wajen ne malam ko kuma da ka zo ne? Sai ya ce min ke kina ina ne? Na ce masa ina Jos ne. Sai ya ce ai Hajiya zuwa Jos gaskiya zai ɗau wani lokaci. Na ce ni a wajena kuɗi ba matsala ba ne. Ko nawa ne zan biya idan za ka zo.
Don ina cikin damuwa. Jos ɗin ma na zo hutu ne, amma a Abuja muke da zama. To kafin in koma gara a min aiki. Da Allah ya taimake ni ya suka zurma. Sai ƙwaƙwalwata ta bani cewa mutanen nan suna da wayo. Wallahi a cikin abin da nake ko mijina bai sani ba da ƴan uwana, saboda kowa na gaya sai ya ce ki imani da Allah. Ni kuma ɗan jari na kenan, in na haƙura sata dan yi ne. Sai na kama hanya, sai na tafi hanyar Jos. A can wajen Atab ɗin nan, sai na tsara motan Jos. Sai na roƙi wani bawan Allah na ce ya ɗan bani waje ga 1000 hau mashin. Ya bani space na shiga motan Jos. Ashe suna nan a tashan mota a gidan mai. Suna jiran su ga shin da gaske ne da Jos ɗin nake ko kuma target aka haɗa musu. Wallahi ina sauka sai suka kira ni, Hajiya kin iso? Na aro manyan kaya na matan manya na saka. Na saka baƙin gilashi da jakata. Sai suka ce ga nafen da dai ɗauke ki. Sai na ce ba na buƙata, zan tsare wani. Ina kallon yaron he na ƙi hawa, sai na shiga wani nafe. Daman kafin in taho akwai 'yan kwamiti na nan Nasarawan nan, su Kebi. Na yi report, na gaya musu duk abin da yake faruwa, sai suke bi na a mashin ta ɗayan ɓangaren. Na hau nafe, to sai ina tura musu text. Sai ya ce in zo Central zan same su. Ina isowa Central akwai wasu yaransa a wajen suka tabbatar na iso na sauka. Sai suka ce in ƙara hawa nafe in yi gaba. Ban gajiya ba fa a duk wannan aikin da nake gaya muku, na kai sati 2 ina yi. Na hau nafe na tafi, suka ce akwai wani hotel, Saugiji Hotel. Kafin in je wajen akwai wani sabon masallacin sama, in tsaya a wajen. Na je na sauka na tsaya. Ga jakata. Suka duba, suka duba, suka ganni suna daga sama. Sai ya kira ni a waya. Ya ce Hajiya mun ganki, amma ki je ki kama ɗaki. In kika kama ɗaki ki ce a baki ɗakin sama ta hagu. Kike so, a sama kike so. Ban gajiya ba na je hotel ɗin na tambayi kuɗin ɗaki, aka gaya min 3,000 ne wuni ɗaya. Na kama ɗaki na haura. Na ce malam na kama ɗaki, ya ce ai mun ganki. To ki jira zuwa wani lokaci zan zo inda ke. Ina ta zaune ina jira sai mai zuba ruwan bayan gida ya shigo. Sai na ce zo ka turo min manajan ku na hotel ɗin. Sai ya turo min shi, yana zuwa zai hau. Hajiya me yake faruwa? Na ce kai wa Allah aiki na zo yi. Hajiya ke SS ce? Na ce eh. Na ce akwai mutanen da muke zargi a hotel ɗin nan, amma ina so don Allah ka bani haɗin kai mu kama su. Ya ce to ba damuwa. Ya ce kuɗin hotel ɗinki ma za a mayar miki. Na ce duk wannan daga baya ne. Yana ta mun monitoring, sai suka kira ni a waya suka ce ga account sun turo, in je in tura 20,000 kafin nan a mun aiki. Wallahi haka na tura naira 20,000 ɗin nan a cikin kasada. Da na tura kuɗi suka ce eh kuɗi ya shigo, da a aika kasuwan kaji, da a siyo agwagi, saboda da 'yan ruwa aka min asiri, kuma ga ciki a jikina. Amma ya yarda cewa ba na aihuwa, ya yi istihara duka ya gani, har ya gaya min wanda ta min asirin ma, har da ƙanwar mijina. Ina gaya muku wannan labari daga ƙarshe dai uni guda tun safe nake nan wallahi har ƙarfe 5 na yamma. Ya ce min sun je su Darazau cin kasuwa, motansu ya ɓaci. Yana hanya, na ce malam ina jiran ka, amma ka san dai nan hotel ɗin talakawa ne kuma babu security. Ba zan iya kwana ina matar minista a nan ba, da ka sani da ka banni na je na kama hotel ko a Zaranda ko gidan wani ɗan uwana a GRA. Ya ce Hajiya kar ki damu. Na ce ka ga jakan hannuna? Ya ce eh. Na ce wallahi millions of naira ne a ciki, kuma duk abin da kake so zan baka, ni damuwa ta in samu cikan burina. Wallahi da ya ji ya zarme, na haɗa kaya na kira shi a waya na ce zan tafi kawai. Sai ya ce gashi nan, bari ya turo min yaransa ya ɗan mun wani addu'a kafin nan.
In na kira wannan number sai a canja murya. In na kira wannan number a kawo min sunayen Allah da wasu maganganu dai na banza. Wai aljanu ne suke mun magana. Ni kuma daman burina in samu kuɗina da kayana, ba aljanunsa ba. Da na yi sa'a sai ya kira ni wajen ƙarfe 6 saura, wani yaro, "Hajiya, ke ne kika zo don a miki aiki?" Na ce ƙwarai. To malami ne, babban malaminmu ne ya haɗa ni da ke, ban numban ki, ki sauko ƙasa ki tare ni. Na sauko, su kuma security da nake tare da su suna can bakin hotel suna kallon ikon Allah. Ba na waya da su, text nake musu. Ashe ɗakin da ke kusa da ni wallahi duka na 'yan 419 ɗin ne, duka sun kama, ɗakuna bakwai suke da shi. Ina sauka suna kallo na. Sai in ga wasu different mutanen da ban yarda da su ba. Da na sauka sai ya kira ni, sai ya ce mun in shigo ta cikin masallacin hotel ɗin, in kama gaba gabar. In na kama sai ya ce a'a, ki juya kuma ki dawo waje. Duk ban gaji ba, ban ci komai ba. Daga baya sai ya nuna min zahiri ga inda yake, na hango wani ɗan matashi da baƙin jallabiya. Sai na sa waya, kaman ba waya yake ba waya yake, sai na hajiya, eh na ganki, na ganki, ɗan taho, ɗan taho. Ina zuwa he na ce kai ne? Ya ce um. Wallahi he na cap na cakuma nan ɗinsa. Sai na murɗa hannun shege. Eh mana, 200,000 fa. Kuma a dashe na kin san da ya nasara? Shine suna kallon haka 'yan kwamiti ɗin ne suka taso da gudu. Na taka wuyansa yana ce min shi maraya ne, na ce ka daɗe baka zama maraya ba. Da Allah ya taimake mu sai ya nuna mana ɗakin da yake, ya ce akwai ‘yan uwansa a ciki. Kan mu ankara ɗayan ya fita da gudu, ya bar wayoyinsa da gashi a kansa, ɗaya kuma ya tafi bayan gari siyo musu giya. Wallahi abin da baku sani ba, giya suke sha, kwalaban giya sun fi guda 20 a ɗakin nan ƙanana. Sun yi fisis da Alƙur'ani. Ga dollars a cikin leda na fake sun buga shi. Da muka ga abin ya fi ƙarfinmu sai muka yi report wa 'yan sanda. Na miƙa sani 'yan kwamiti, 'yan kwamiti suka kai wa 'yan sanda. To akwai sauran rina a kaba, ba fa oga na kama ba. Ni fa ban ga mai kayana ba. Mai hotel ya ce min in yi haƙuri da yamma in suka ci kasuwar Alƙaleri za su dawo. Suna da mota. Na je gida na zauna tsam ina jira. Ƙarfe 9n dare sai ya kira ni ya ce sun dawo. Sai na je na tada 'yan kwamiti muka sake dawowa. Wallahi da Allah ya taimake mu a nan muka cafke guda bakwai. Dan da muka bashi waya akan ya kira shi ɗan uwansa ya gaya mar ya zo dan a kama shi, sai yana wani yare, wai fa na shiga dogon gida, aiki ya ƙare. Kin ga yana alerting ɗinsu kenan, akwai abin da yake faruwa, ashe wani yaren su ne na daban. A cikin wannan halin shi yasa ba su dawo ba sai da daddare dan za su kwashi kayansu, akwai kuɗaɗen su a wajen. Wallahi da Allah ya taimake mu sai aka cafke guda bakwai. Duk da haka ni fa ban ga wanda ya ci min kaya ba. Aka tattara su aka kai su GRA police station. Sai ɗan sanda ya ce, "Hajiya, a cikin su wane ne wanda ya sata miki kaya?" Sai na ce babu. Sai ya ce ki zo. Sai ya kira ni gefe, ki wa Allah ki sauƙaƙa mana dan an samu kuɗi a wajensu, ki nuna ɗaya daga ciki. Sai na ce wallahi Allah ba zai banni ba. Na san azzalumai ne amma ba su zalunce ni ba. Kuma suna da connection da shi domin yaransa ne. Da aka kama su kuma sun ba da labarin sun san shi, amma suka ce ba su isa su faɗi specific ga inda yake ba. 'Yan sanda suka ƙwace kuɗaɗensu, 300,000 suka samu a jikinsu, da wayoyin mutane da motarsu aka sa su a sel. Sai na ce wa 'yan sanda, to yanzu ya da a yi a nemo ogansu, tunda ɗaya ya ce ogan yana Adamawa ne. Sai 'yan sanda suka ce mun dai in kawo ₦30,000. Idan har ina so a je da wasu police ɗin ma in ba da 60,000 tafiya Adamawa har da abincinsu. Sai.
Sai na ce wa 'yan sanda, to ina wannan kuɗi da aka ƙwace a jikinsu 300,000? Me yasa ba za a yi kuɗin mota a je a ɗauko su ba? Sai ɗan sanda ce, ni da ki koya wa aiki na? Kin isa ki koya min aiki na? Har ya tashi yana buɗe min ido. Wallahi in kika ci da wasa sai na kulle ki. Na ce ka kulle ni a dalilin meye? Kawai sai ya fara zagi na. Ni ma fa na cire hijabi. To na kai wata ina wahala. Ga ciki. Ga shi aikin da na yi na su ba su isa su yi shi ba. Kuma yau kana gaya min da aka kulle ni? Kawai sai na kama hanya a take na tafi CID. Sai na je na yi report. Ina yin report sai CID suka ce wannan case ɗin ai ba na police ba ne. Me yasa police headquarter ta riƙe? Wallahi sai ga motocin CID an ɗauko ni a ciki tsilum. Aka zo aka tattara 'yan sanda, aka tattara 'yan 419 da kuɗaɗensu. Ɗan sanda ya koma yana jin haushi na. Hajiya, kin yi wa kanki, kin ga da ki samu wani abu mu raba. Aka kai su CID. A CID ma na ɗauda a share mun hawaye. Suna kulle sai aka ce mun ai fa sai na ba da kuɗi a je Adamawa. Sai na yi tunani, sai na ce abin da ɗan adam zai iya, ina fa wannan ne, ni ma bari in koya. Ni ‘yar Warji ce, sai na tattara na koma ƙauye, sai na sayi waya da sim. To akwai a cikin nambobin matan da aka musu wannan satan, wallahi mata sun fi 50. Sun tattara hulunan mazansu da riga, in kika ga riga marar aiki dai ce ba irin wannan ba, babban riga inda za ki samu babban matsayi a zuciyarsa. Banda kuɗin rago fa da kuɗin kaji. Kajin ma sai hau kan dutse ake yanka su. To mata duk suna ta faɗa da mazansu akan wannan. Na kama hanya da na je ƙauye sai na hau kiran waya, sai Allah ya taimake ni numban ɗaya daga cikin matan nan. Kin san sun yi 419 da nambobin suke amfani. Da wayan ki da suna kira suna sake wani sabon 419. Sai ya shiga. Sai na ce malam, yaronka ne ya haɗa ni da kai ranar zan wuce daga Kano. Suna cin kasuwan Nasaru. Ina da lalura ne, yarinya ta ne aka mata sammu. Kuma mijina ambassador ne. Amma yanzu ya mutu. Ga gado ina kallo an ƙi a raba. Saboda ya tana da lalura. Na yi magani a asibitin duniya ban samu magani ba, sai ya ce ki kira ni anjima. Can sai ya canza wani layi ya kira ni. Yanzu nan na yi istihara a ƙwarya na gani wallahi ƙanin mijinki da kuka goya shi ne ya yi wa ‘yarki asiri. Na ce to yanzu malam ya za a yi? Sai ya ce yanzu kina ina? Na ce ina Warji. Ina ne Warji? Na ce mishi wani local government ne a Bauchi amma mun fi kusa da Ningi. To yanzu ya da? Na ce na zo hutu ne, na zo jinya. Ya ce to shi yanzu fa yana Mubi ne. Ya za a iya zo? Sai na ce malam ka tambayi kuɗin motar Mubi sai in turo maka. A take ta je tambayi kuɗin mota, ya ce da abin da zai ci da abin da zai kawo shi ₦10,000. Na tura masa, ya bani account number, na ce malam ka bani account ɗinka. Dan ni da uwana a lokacin in na samu account ɗinsa ai dan je banki. In na je na yi report ai da a je a duba mun waye wannan mai account ɗin. To sai ya turo number mai POS. Da ya turo account ɗin mai POS duk ban karaya ba. Da na ga bankin sai na dawo FCMB ne. Akwai wani ɗan uwana yana aiki a gurin. Sai na bashi na ce bi min details ɗin wannan mai account ɗin. Aka bi details aka kira shi. Mai POS ya ce ƙwarai shi maganinsa yake a wajen. Duk wani kuɗi da account ɗinsa ake turo masa. Sai ɗan uwana ya ce mishi to ni security ne. Ga address ɗinka, ga inda kake. Idan ka tabbata ya zo wajen ka kira ni, da mu turo 'yan sanda daga nan su zo su kama shi. Da mu kira 'yan sanda a Mubi. Sai ya ce to ba damuwa, ya ce kuma wallahi in ka gaya masa ya gudu kai za mu zo mu kama. Mai POS yana ta ɓari. Da muka tura mishi kuɗin mota 10,000 sai ya ƙara ce mun akwai kuɗin abin da zai saya na aiki 60,000. Don Allah mu tura masa. Sai na zauna na rubuta credited alert Debited. He na tura mishi text, na ce ni na riga na tura mai POS, kuma rubutawa na yi. Na ce je tuhumi mai POS. Shi mai POS muka kira shi muka ce ya ce kuɗi ya shigo. Suka yi ta rikici da mai POS, na ce mishi malam akan 60,000 banza? Ka kamo hanya ga kuɗi yana jiran ka. Wallahi malam ko mota kake so zan saya maka. Da ya ji haka ya zarme a wannan ranan ya kamo hanya. Da na ga fa abu da ya kamu muna waya da shi. Ya ce min ya iso Potiskum, ya iso Azare, ya iso ina. Ina mishi kwatance ya ce ba zai biyo ta cikin Bauchi ba, kin ga ya san yayi aiki kenan. Sai ya bi ta Gwaram. Yana zuwa Gwaram a nan wayansa ya ƙare. Ni kuma bayan isha sai na tada ƙanina da mai mashin su biyu. Na ce su taimake ni ga wanda za su ɗauko min, amma su sa shi a tsakiya. Suna tafiya ya na je na yi report wa 'yan sandan Warji. Na ce to ga abin da yake faruwa, criminal ne. Ga abin da ya mun, ga abin da ya mun, 'yan sanda sun kasa kama shi. Ni kuma baran iya yafe masa kayana ba. Dan ina da hanya. Ana haka muna tsaye har ƙarfe 11 dare 'yan sanda suka fito patrol ɗin ƙarya. Suna zuwa da mai nafe, na kira shi a waya tukun, malam kuna ina? Ya ce ga mu a wani ƙauye. Ƙannanki sun tsaya, wallahi a inda ya tsaya shan shayi sai da ya damfari mutanen waya. Ƙanina ya ce a gabansa yana kallo. Ya damfare su wayoyi. Ƙanina suka zo ana tafiya sai ya ce mishi to dan je aiki ne wajen wata hajiya. Amma akwai samuwa. Gobe in Allah ya sa ta sallame ni, kai ma na ma alƙawarin 5,000. Da ƙatuwar jakarsa a baya, ƙanina ya goyo. Suna zuwa 'yan sanda suka tsare suka ce wannan mashin ɗin sata ne. Domin an gaya mana an sace mashin kuma muna ga wannan numban ita ne. Sai ya ɗaga waya ya kira ni, hello hajiya, kina ina? Na ce ina gida. Ga wasu 'yan iskan 'yan sanda, wai suna ce wai mashin da sata ne. Ki zo. Na ce ga nan zuwa da motata. Na ce ai 'yan sandan Warji babu wanda bai san ni ba. Ya ce ai da ku gane kuranku. Ɗan sanda ku he dariya yake a gefe. Ina zuwa wallahi yana gani na sai ya gane ni ce matan nan, sai ya sa ihu. Da ya saka ihu sai aka kama shi, aka sa shi a sel. Akwai wani tabo a nan ɗinsa, ya yi haka dai buga ɗan sanda ashe ya gano shi, ashe laya ne dai bata. Wallahi Allah da ya taimake mu, daga Warjin ma na ƙara biyan kuɗi aka ɗauko shi aka hau shi CID. Binciken duk duniya, kayan nan daga wanda ya ce ya saya 1,000, kuma gezuna ne na ɗinka da aikinsu. Aka tattaro mata, ni ban san me ake ciki ba. Saboda ai anguwar kawuna ne, na san matan ko? Kowace ki zo ki yi bayani, abinda dai baki mamaki sai wata babbar mata da aka fi mata barna, sai tana komawa baya. Me yasa? He na ga a cikin matan ya fi kowa rena ta. Yana hana amma ya rena ta. Kin san dalili? Gabanta ta buɗe ya sa hannu wai zai mata test. Dukkan ku masu salati wallahi akwai wasu a cikin ku da suke aikata wannan. Saboda son zuciya ne. To wallahi ku gane cewa boka ƙarya ne. In da a take ce sai ya ga bayana. Yau shekara 2 kenan wannan maganin ko ciwon kai ban taɓa yi ba. Kuma yana prison. Ya zo ya damfari manyan mutane a garin nan, sallaya ya sayar musu miliyan 2. Sallayan da za ta hauka ta kai ka maka. To wallahi wannan ya zama mana ƙalubale a rayuwa. Idan har ba mu daina shirka ba, jarabawa ba akan 'ya'yanmu ba, akan komai ma za mu gani. Kuma akwai bayanan da ake ta magana akan tarbiyya. Shine ana ta ƙorafin cewa laifin iyaye, laifin iyaye. A gaskiya ni a nawa ra'ayin iyaye mata muna da laifi, amma abin da ya fi matsalan da muke ci shine maza. Laifin maza ya fi yawa. Idan kika ga yaro ya shiga wani hali, wallahi yunwa ce take jawowa. Shin idan ba a ba mu abinci ba, me za mu ba wa yaran nan? Ba a ciyar da ke ba, yaushe kike maganar makaranta? Mijin ba sai ya baki daman ki je ki nema ba?
To akwai zaman auren da daki kina biyayya, wallahi kan kaiwa kanki wuta kike yi. Kin zauna kina biyayya, biki fita kin nema din ba, shi bai baki ba, ga 'ya'yanki sun halaka. Ba su je makaranta ba. Ni shawaran da nake ba iyaye mata shine ko wanke wanke da shara ki domin ki kai 'ya'yanki makaranta, ki ba su tarbiyya.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Mun saurari wannan labari mai cike da ban mamaki, kuma ya isa ya zama darasi ga sauran mata har ma da mazaje, musamman 'yan siyasa waɗanda ke bibiyar bokaye. Da yawa waɗanda kuke zuwa wajen su da niyyar su biya muku buƙatu, ku sani cewa wasu ma ba su iya bokancin ba, kawai damfara ce da iya dabaru da za su karɓe muku abin hannu. Idan kuma bokayen ne na haƙiƙa kuka je wajen su, to fa za su raba ku da imani, su raba ku da addini, bal ma su jaza muku musibar da ba za ku iya fita daga ciki ba. Su sa ku aikata laifin da Allah zai fushi da ku, mala'iku su fushi da ku, mutane gaba ɗaya su fushi da ku. Duk abin da ake na rashin imani, na kwakwale ido, tono gawa, kaza kaza kaza, duk sharrin boka ne. Dole ne nake ganin gwamnati ta yi wauta idan ta takaita yaƙi da ta'addanci akan faɗa da bindiga kaɗai. Tana bin masu ɗaukar bindiga. Ai akwai manyan 'yan ta'addar waɗanda suka fi waɗannan haɗari, masu ba su laƙani su ne bokaye da 'yan bori da malaman tsubu. Su ya kamata a riƙa bi ana farucewa. To ta haka ne za a ci nasarar magance matsaloli irin wannan. Kar ku manta lokacin da aka kama wani daga cikin masu rajin kafa yankin Yarbawa a ƙasar nan, wanda aka samu bullet proof nasa ma gaba ɗaya an ma rubuta Qur'ani tare da Kirista ne. Sunday Igboho Kirista ne amma har da ayin Qur'ani ina ya samu? Wajen malaman tsubbu masu ƙarya addinin musulunci. Da haka dole hukuma ta yaƙi da su idan tana so a zauna lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gam da katare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.